ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنواع، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu, Allah ya saka. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka wanda muke karatu cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, tare da bin sharhinsa Bahjatun Nazirin sharhu Riyadus Salihin, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Imamu Malik ibn Anas rahimahullah. Wannan darasi namu shine darasi na 343 a cikin wannan littafi. Za mu tashi hadisi na 1317 a nuska ta kenan ko? Yake cewa wa anhu qala, haka ne? Na'am. Wa anhu qala, har ila yau an karɓo daga gare shi. Gare shi yana nufin Anas ibn Malik. Ya ce gaba ammi Anas bin Nadar, Anas bin Nadar radiyallahu anhu an qitali Badarin, faqala ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, غبت عن أول قتال قاتلت المشركين، لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرن الله ما أصنع. فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون، فقال: اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ، فقال: يا سعد بن معاذ، الجنة ورب النضر، إني لأجد ريحها من دون أحد. قال سعد: فما استطعت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما صنع. قال أنس: فوجدنا به بضعا وثمانين ضربة بالسيف، أو طعنة برمح، أو رمية بسهم، ووجدناه قد قتل ومثل به المشركون، فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه إلى آخرها، سورة الأحزاب. Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa gaba ammi Anas bin Nadar, baffana mai suna Anas bin Nadar, baffansa ne, balma ya ci sunansa ne. Anas bin Nadar, Allah ya ƙara masa yadda, an qitali Badarin, bai samu ya halarci yaƙin Badar ba. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ghibtu an awwali qitalin qataltal mushrikin, ban samu dama na halarci yaƙi na farko wanda ka yaƙi mushrikai ba, saboda yaƙin Badar ba a fita da tsammanin za a yi yaƙi ba, an fita ne da tsammanin za a tari kafirai don a karɓe irin abin da sun ka zo da shi na karauka, na kayan fatauci.
Amma dai daga ƙarshe abu ya fita ya canza kala har ya zamo yaƙi. Shi yasa mutane da yawa daga cikin sahabbai ba su je yaƙin Badar ba. To Anas ɗan Maliku yana daga cikin wanda bai je yaƙin Badar ba. Na'am? Anas bin Nazar yana daga cikin waɗanda ba su je yaƙin Badar ba. Shi yasa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ghibtu an awwali qitalin qataltal mushrikin. Ban samu daman zuwa yaƙi ba na farko wanda cikinsa ka yaƙi mushrikai. La'inillahu ashhadani qitalal mushrikina, amma inda rai da lafiya, in Allah ya nuna min wani yaƙin da za a je da mushrikai, la yuranna Allahu ma asna, in Allah ya yarda Allah zai bayyana wa duniya abin da zan yi a wannan gurin. Eh? Haka Ibnu Usaimin ya fassara. La yuranna Allahu, Allah zai bayyana wa mutane sai an gane abin da zan yi a wannan wurin. Ya ɗau azama insha Allahu in aka sake yaƙi da mushrikai, Allah ya ba shi ikon zuwa, sai ya zage ƙwanji. Falamma kana yawmu Uhud, ilemin ilemin inji Bahaushe, lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, tsakanin yaƙin Badar da yaƙin Uhudu shekara 1 ne da wata 1. Lokacin da aka zo yaƙin me? Yaƙin Uhudu, me ya faru? In kashafal muslimu, sai ga musulmai sun dare, domin yaƙin Uhudu wani abu ya faru. Abin da ya faru kuma shine kissa ne sananne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya mutane a strategic places, ko ku zauna a nan, ko ku tsaya a nan, ko ku tsaya a nan. Daga ciki akwai waɗanda an ka ɗora su a kan dutse, aka ce duk yadda za a yi kar ku bar wannan dutsen. Eh? Amma lokacin da a farkon yaƙi suka ga musulmi sun yi nasara, an tarwatse ana ɗeban ganima, sai su ma sai suka bar wajen, suka shiga cikin sauran 'yan uwa, aka ci gaba da kora kafirai. Can daga cikin mahaya dawaki na kafirai fursan, dama fursanul muslimin waɗanda suke kan doki, so aka ce musu su tsaya a nan. Daga cikin waɗanda suke da doki cikin kafirai da suka hango wannan dutsen waɗannan sun tashi, sai su suka zaga suka hau kan wannan dokin. To yanzu kaga musulmai suna tasa kafirai a can, ko kafirai suna gudu ga musulmai na binsu. To yanzu sai ga kafirai kuma masu doki sun biyo bayansu. To kaga kenan yanzu kaman wanda yake gudu ne a ƙafa, wanda yake harbin shi kuma da kifiya akan doki ya biyo shi baya. Sai zaman an sa musulmi a tsakiya, har kafiran suka fahimci musulman nan suna faɗuwa fa, eh? Sai su ma suka tsaya suka juyo, sai aka sa me? Aka sa musulmi a tsakiya. An gane hazimar? A lokacin da haka ya faru, Anas bin Nazar yana wannan guri ya ga musulmi sun dare. Faƙala, sai ce, Allahumma inni a ataziru ilaika mimma sana'a haula. Ya Allah, a ataziru ilaika, ina neman hanzari a gare ka, ina ba da uzuri dangane da abin da wa'annan suka aikata. Ya'ani ashabahu, yana nufin mutanensa waɗanda suka gudu suka bar inda annabi ya ajiye su. Ya Allah, ina roƙa musu gafaranka. Wa abra'u ilaika mimma sana'a haula, kuma ina barranta, na barranta, na yi baran-baran da kuma irin abin da wa'ancan suka aikata, wato mushrikai. Bayan ya faɗi wannan magana, summa taqaddama, daga nan sai ya faɗa yayi kan kafirai, babu maganan no retrieval, no surrender, sai yayi kan kafirai. Fastaqbalahu Sa'ad ibn Malikin, Sai Sa'ad ibn Mu'az ya fuskance shi, faƙala, sai shi ya ce, ya Sa'ad ibn Mu'az, ya ce, ya Sa'ad ibn Mu'az, aljannatu wa rabbin nadar. Ya ce aljanna kaɗai nake nema, na rantse da ubangijin Nazar. Nazar shine babansa. Waye ubangijin babansa? Allah. Ya ci gaba yana cewa, inni ajidu rihaha min duni Uhudin, ni ina jin ƙanshinta a bayan dutsen nan. Dutsen ina? Dutsen Uhud. Ina jin ƙanshinta a bayan dutsen nan, dutsen Uhudu. Ibn Usaimin da ya zo fassara nan sai ce wannan yana gwada falala na wannan sahabin, domin wannan wujidan ne haƙiƙi, abin da yake jin na haƙiƙa ne, na gaskiya ne. Allah ne ya sheƙa masa ƙanshin aljannan ya ji ya sunsuna, tun kuma yana ina? Yana duniya. Allahu akbar. Qala Anasu, qala Sa'adu, sai Sa'ad ya ce, famastata'tu ya Rasulallahi ma sana'a. Domin Anas ɗan Maliku ne yake faɗan abin da ya faru da shi da baffansa Sa'ad, Anas ibn maza ibn Nadar. Sai ce, ya Rasulallah, wallahi ban iya aikata abin da dattijan nan ya aikata ba. Kala Anasu, sai Anas yake cewa, fawajadna bihi bid'an wa samanina darbatan bisayf. Muka zo ana bincike bayan yaƙi ya tsagaita, musulmi sun yi nasara, al'amari ya canja, amma Anas bin Nadar ya yi shahada a wannan. Sai ce sai muka tsince shi yana da rauni da suka da tabo wajen guda 80 da wani abu na dukan kifiya kawai, tsara na asaif na takwabi, yanka na takwabi, au ta'anatan birumhin, ko suka da mashi, aw ramyatan bisahamin, ko jifa da kifiya. Da aka ƙirga alaman jifa na kifiya, alaman suka na mashi, alaman yanka na takwabi, sanda aka tadda wajen guda 80 da wani abu. Wa wajadnahu qad qutila wa musila bihi al-mushrikun. Muka tadda shi an kashe shi, mushrikai sun kashe shi kuma sun yi musula, sun yi kace-kace da shi. Fama arafahu ahadun illa ukhtuhu, babu wacce gane shi a cikinmu in banda ‘yar uwansa bi bananihi, ita ma ta gane shi ne a yatsunsa, yatsu, a yatsu ne ta gane. Kala Anasu, sai Anas yake cewa, kunna nara aw nadhun, shakkar rawi kenan. Wato dama mu muna ganin, muna zatan anna hazihi aya, cewa wannan aya, wace aya? Ayar da Ubangiji ta'ala yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alaihi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir. Inda Ubangiji ta'ala ya ce a Ahzabi, daga cikin muminai akwai rijalun, akwai wasu mazaje gwaraza, sadaqu ma ahadullaha alai, sun riga sun gaskata abin da sun kama wa Allah alƙawarinsa. Minhum man qada nahabahu, daga cikinsu akwai wanda tasa ta ƙare. Wa minhum man yantazir, daga cikinsu akwai wanda yana nan yana dako ba a kashe shi ba. Sai ce mu muna ganin wannan aya ta sauka ne akan Anas bin Nadar, da shi Allah yake nufi. Ila akhiriha, har zuwa dai ƙarshen ayan.
Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa qad sabaqa fi babil mujahada, da can an ka wannan hadisi a cikin babu al mujahadati. Sai ya ce wa an Samurata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ra'aytu al-laylata rajulaini atayani fasa'ida bi ash-shajara فأدخلاني دارا هي أحسن وأفضل لم أر قط أحسن منها. قال أما هذه الدار فدار الشهداء. رواه البخاري وهو بدء من حديث طويل فيه أنواع من العلم سيأتي في باب تحريم الكذب بإذن الله. Hadisi na gaba bayan hadisin Anas bin Nadhr, sai kuma wani hadisi wanda shi ma hadisi ne mai banƙaye, hadisi ne wanda ya ƙunshi ta'alimat mai tarin yawa. Hadisin yana cewa nawa ya ɗauke. Na'am, hadisin Samura ko? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ra'aytul lailata rajulaini. Haka ne? A daren jiya naga rajulaini, wasu mutane guda biyu, ma'ana na yi mafarkin wasu mutane guda biyu. A tayani, wayannan mutane guda biyu sun zo mini, fasa'ida biya shajara, sai suka hau da ni wani bishiya. Wa adkhalani daran, suka shigar da ni wani gida, hiya ahsanu wa afdalu, shine gida mafi kyau, mafi daraja, mafi banƙaye, lam ara qattu ahsana minha, ban taɓa ganin wani gidan da ya fi shi kyau ba. Qala, sai wa'annan mutanen suka ce, amma hazihi daru, amma wannan gida da kake gani, fadaru shuhada, wannan shine gidan shuhada, wato waɗanda sun kai gwagwarmayan jihadi aka kashe su a wajen jihadi. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan. Kamar yadda muka ce, wa huwa bid'un min hadisin tawilin, wannan wani ɓangare ne na wani hadisi mai tsawo, fihi anwa'ul ilm, wanda hadisin ya kawo nau'i daban-daban na ilimi, wanda wa sayati fi babi tahrimil kadhibi, za a karanta hadisin nan gaba kaɗan a babin tahrimul kadhib. Malamai suka ce faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ra'aitu lailata rajulaini atani fasa'ida biya shajara. Shi a larabci idan aka ce ra'aitul lailata, da daddare na ga, ana nufin daren da ya wuce. Wani daga cikin malamai yana cewa idan lokacin da mai labarin yake ba da labarin kafin zawal ne, kafin rana ta yi zawal, kafin azahar misali, to idan ya zo magana yana so ya faɗa abin da ya faru daren jiya, sai ce ra'aitul lailata. Kaga ya daidai da abin da mu muke faɗa kenan. Sai ce ra'aitu al-lailata. Wa in kana qablahu, ma'ana in kuma zai ba da labarin ne kafin zawal, in bayan zawal ne sai ce ra'aitul lailata, wato bayan azhar kenan ko? In kafin zawal ne, kafin azhar, kafin ce kafin 12, sai ya ce ra'aitul barihata. Yanzu mun gane bambanci tsakanin ra'aitul lailata da ra'aitul barihata. In an ce ra'aitul lailata, wato abu ne ya faru a daren jiya, yanzu kana son ka faɗa, kai kuma lokacin da kake faɗan nan bayan an riga an yi zawal, bayan 12 ta wuce, sai ka ce ra'aitul lailata.
Idan kafin 12 ta wuce ne, sai ka ce ra'aitu albarihata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dai ra'aitu lailata rajulaini atayani, na ga wasu mutane guda biyu a mafarki sun zo mini. Kuma kar a manta, mafarkin annabawa alaihi salatu wassalam haqqun, gaskiya ne. Fahiya wahayun min Allah tabaraka wa ta'ala, domin mafarkin annabawa wahayi ne daga Allah. Wayannan mutane fasa'ada bihi alshajara, ya ce sai suka ɗauke shi suka hau da shi kan wata bishiya. Wannan bishiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wace irin bishiya ne? Ka san dai ba zai yiwu ka ce bishiya ne a duniya ba. Yawwa, ba bishiya ne a duniya ba. Fa'adkhalani daran hiya ahsanu wa afdal, suka ce sai suka shigar da ni wani gida wanda yana da daraja, yana da kyau, so beautified, daga cikin gidajen duniya gaba ɗaya ban taɓa ganin gidan da ya kai shi kyau ba. Wasu malamai sun yi magana akan tunda annabi ya ce bai taɓa gani ba, to kenan zai ɗauki ma'anan a Madina a wannan lokacin shi bai taɓa gani ba, kuma zai ɗauki ma'anan a duniya ba a taɓa yin gidan da ya kai shi kyau ba. Sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan shajara da annabi ya faɗa, kamar yadda muka faɗa baya, mutum ba zai ɗauka itacen duniya ba ne ba. Saboda me? Saboda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun zo suna gada mana cewa ai wannan duniyar da mu muke rayuwa a ciki ba ita ce kaɗai duniya ba. Ko ita ce kaɗai? Har masu kimiyya ma sun tabbatar da cewa ba ita ce kaɗai duniya ba, akwai wasu duniyoyin. Kamar yadda ya zo cikin hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ba da labarin wata itaciya, ya ce ya sirrur rakibu aljawadu almudmirru as-sari'u fi zilliha mi'ata amin lam yaqta'aha. Annabi ya ba da wani labarin wata bishiya wanda arrakibu, wanda yake haye kan doki, dokin ma aljawad, ingarman doki, ingarman ma almudmir, mai bala'in sauri, sai ya yi tafiyan shekara 100 bai ƙare inuwan bishiyan itacen ba, inuwar itacen ba. Jama'a muna gane? Wa sabaqa al-kalamu ala anna al-arda jami'an, kuma dama an riga an sanar da mu cewa ƙasa gaba ɗaya la tusawi shay'an amama tilka shajara, duniya gaba ɗaya ba komi ba ne ba a gaban wannan itacen. Yeah? So duniyoyi suna nan, haka ne ko? Ba wai duniyar mu, mu sunan duniyar mu me? Earth ko? Malaman kimiyya ma ka suka ce mu duniyar tauraro ne kawai muke, muna dan cikin wani taurari ne mai suna Earth a turanci, wanda aka zuba ɗan adam, aka kawo manzanni a ciki, aka ce ku yi ibada iri kaza za ku shiga aljanna. In Allah ya gana ma dai fasa ku akwai wasu. Eh? Fa hazihi al'an shajaratun ukhra. To bayan wancan bishiya da annabi ya ba mu labari akai, to yanzu ma ga wata bishiya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana. Sa'ida ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya hauta. Wa adkhala hazihi ad-dar allati hiya ahsan. Bayan an hau da shi wannan bishiyan, sai aka wuce da shi wani gida kuma wanda ya fi kowanne gida kai, wa afdal mimma yutasawwar aw yura min ad-dur. Ya fi kowane gida da zaka iya tunani a kwakwalwanka, duk wani gida da zaka tuna mai kyau, to wannan gidan da annabi ya gani, in ji annabi, ya fi shi kyau. Har ma yana cewa lam ara qattu ahsana minha, ban taɓa ganin gidan da ya fi kyau ba.
Kala, sai wa'annan mutane guda biyu, kai ma ka san mala'iku ne ko? Wayannan mala'iku guda biyu sai suka ce, amma hazihi dar fadaru shuhada, wannan gida da kake gani gida ne na shuhada, na shahidai. Ma miqdaruha wa ma hajmuha, Allahu alam. To wannan gidan ina ne miqdar ɗinta, ina ne a faɗinta da tsayinta, ba wanda ya sani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta yi wani kwatas ne wanda Allah ya tara wa mujahidai. Eh, kaga mujahidan ma kansu suna da yawa, to sai a ce ga kwatas ɗinsu. Ai kaga ya ga gida ko? Waddaru tuqalu bi itlaqin ma'rufin inda al-arab, tuqalu ala ma yusamma al-an yumkin bil madina aw ya'ni majmu'atu ad-diyur, walidhalika madinatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuqalu laha ad-dar, fal bunyanu kasira wal buyutu wal masakin. Tayu kwatas ne wanda akwai gidaje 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 da wuraren zama, kowa da irin girmansa da irin darajansa da irin kokarinsa da irin yawan ladansa wanda ya gadar masa da gida. Shi ma shahidi ne, wancan ma shahidi ne, amma wannan ya fi wannan daraja sakamakon niyya, sakamakon gwagwarmaya, sakamakon wasu ayyuka attached to it. Amma dai yana kwatas ɗin shuhada, sai Allah ya nuna wa manzon Allah wannan gida ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa adkhalani daran hiya ahsan wa afdalu lam ara qattu ahsana minha. Qala amma hadhihi ad-dar fa daru shuhada, wa yumkin an yakuna hadha alladhi ra'ahu qasran wa manzilan, yakunu zalika unmuzajan lima yakunu lishuhada inda Allah tabaraka ta'ala. Kuma zai iya yiwuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada masa wani bene ne wanda yake sketch ne kawai. Masu zane sun san me ake kira sketch ko? Wato a yi wani zane a paper wanda zai gwada maka misalin wani abu. Eh? Duk zai iya ɗauka cewa manzan Allah sallallahu sallama ya gwada wani preview ne. Ni ban san language ɗin da suke faɗa ba. Masu zane za a zana wani abu a takarda ko? Me ake kiran shi? Sketch ɗin ne ba? Yawwa, za a zana wani sketch a takarda wanda shi za a zo a yi irin shi physically. To tayu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada masa hoton zanen wannan kwatas ɗin ne na shuhada, haka malamai suke cewa. Summa zakara hadisa Anas. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga wannan, sai malam kuma ya kawo mana hadisin Anas be a menene hadisin wa? Hadisin Anas ibn Malik. Yace wa an Anas ibn Malik radiyallahu an, an karbo daga Anasu dan Maliku, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Muna tare? Anna Umma Rabi bintil Barra wa hiya ummu Harisata bin Suraqa atat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam faqalat ya Rasulallah ala tuhaddithuni an Harisata wa kana qutila yawma Badrin, fa in kana fil jannati sabartu wa in kana ghayra zalika ijtahadtu alayhi bil buka. Faqala ya umma Harisata innaha jinanun fil janna wa inna ibnaki asaba al firdausa al a'la. Rawahu al Bukhari. Anasu Allah ta'ala ya ƙara masa yadda yace anna Ummar Rabi bintil Barra, Ummar Rabi 'yan Barra, wa hiya ummu Harisa ibn Suraqa, ita ce maman Harisa ibn Suraqa. Wasu malamai sun ce wannan kuskure ne, ita ‘'yar uwan Barra'u ne, ba ‘yarsa ba ce ba. Eh? Wasu malamai sun kawo wayannan riwayoyi, amma dai ita ce maman Harisa bin Suraqa. Atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wannan bayan Allah ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqalat, sai ta ce Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya manzan Allah, ala tuhaddithuni an Harithata, ka gaya min wani magana mana game da ɗana Harisa. Harisa ya je yaƙin Badar kuma ya yi shahada, an kashe shi a yaƙin Badar. Ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan lokaci ya wuce, wuri ya ɗan ja, eh? Amma hankalinta bai kwanta ba, har yanzu tana kuka, tana tintintini game da ɗan nan nata. Sai tana cewa, ka gaya min bagana, ka ce min wani abu, gaya min matsayin Harisa. Faƙala ya Rasulallah, ala tuhaddithuni an Harisa, ina kaɗan ce min wani abu mana game da Harisa. Wa kana qutila yawm Badarin, kuma yawma Badarin, shi an kashe shi a ranar yaƙin Badar. Fa in kana fil jannati sabartu, tace idan yana cikin aljanna ne, sabartu, sai in yi haƙuri, in yi haƙuri. Saboda me? Saboda ɗanta na cikin aljanna, kaga yana cikin jin daɗi kenan. Wa in kana gaira zalika, amma fa idan fa ba hakan ba ne, eh? Yawwa, idan babu bayani game da a wani hali yake ciki, ijtahadtu alaihi fil buka, sai yi ta kuka bayan da na iya. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umma Harisata, ya ke Ummu Harisa, inna hajinanun fil janna, ki sani a cikin aljannan ma ai aljanna kala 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 ne, akwai aljanna kaza, akwai aljanna kaza, akwai ɗabaƙoƙi ne, hawa hawa ne. Wa inna ibnaki asabal firdausal a'la, kuma ɗanki yana cikin aljannal firdausi maɗaukakiya. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi ya karantar da mu abubuwa da yawa. Na ɗaya, akwai fadilatu Harisa ta radiyallahu an, ya gwada daraja da kima da matsayin Harisa, Allah ya ƙara masa yadda. Wa annahu asabal firdaus al'ala, cewa shi kuma ɗan aljanna ne, a aljannan ma aljannan firdausi maɗaukakiya. Abu na biyu, kullu man dakhala alqitala fi sabilillahi min ahli islami famata fil ma'araka ala ayyi wajhin mashru'in kana shahidan. Mun gane cewa kenan kullu man dakhala alqitala, duk wanda ya shiga yaƙi fi sabilillah, matuƙar ya shiga yaƙin nan saboda Allah ne, yaƙin fi sabilillah min ahli islam, daga cikin musulmi, in dai musulmi ne kuma aka kashe shi a wajen yaƙi, ala ayyi wajihin mashru'in kana, ko ma ya a wani irin wajahi ne na shari'a ya kasance, kana shahidan, kawai shahidi ne. Jama'a, muna gane? Kaga wannan ya tabbatar da matsayin shahada da kuma matsayi na jihadi da falalan jihadi. Ba a fatan jihadi, da sai an ce Allah ya kawo jihadin nan mu yi to, amma shari'a bai ce a yi fatan, la ta tamannau liqa al aduwi, haka manzon Allah ya ce, kada ku yi fatan saduwa da abokan gaba. Ba a fatan a sadu da abokan gaba, amma dai addininmu yana gwada mana in fa ta zo to ba wani abu, aljanna kawai insha Allah. Abinda ake buƙata shine ka tsarkake niyya. Sannan jawazul buka'i alal mayyiti wa in kana qatilal ma'araka yuzannu lahu shahada. Wannan hadisi ya gwada cewa ya halatta aljawazu, menene jawazul buka alal mayyit? Ya halatta ayi kuka wa mamaci wa in kana qatilul ma'araka, koda ko an kashe shi ne a fagen yaƙi, kana yuzannu lahu shahada, don in an kashe shi a wajen yaƙi kan ai ana kyautata masa zaton yayi shahada, amma bai hana kuma Don masoyansa suka tuna shi suka zubar da ƙwalla ba. Malamai sun yi magana a kan da ta ce ijtahattu lahu bil buka, sai yi ta kuka. Hukuncin kuka, in dai kukan na kururuwa ne da yekuwa, a faɗi a tashi a daki kumatu a yayyaga aljihu, wayyo na banu na shiga na lalace, menene yayi wane ne, to wannan haramun ne. Eh? Kuma ba irin shi take nufi ba. In dai kuka ne wanda hawaye zai zuba, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dole zuciya hankali ya tashi, idaniya ta zub da hawaye, amma baki ba zai faɗi komi ba sai abin da Allah yake so. Haka ne idan aka yi wa mumini mutuwa, zai tuna, zai ji ba daɗi, eh? Rai zai dugunzuma, idaniya za ta zubar da hawaye, amma baki insha Allahu baki ba zai faɗi komi ba sai irin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halattar wa baki ya faɗa, shine abin da baki zai faɗa. Jama'a muna tare? Sa'an nan mun gane cewa al'imamu iza ra'a amran la yukhalifu shari'a inda ahlul mayyiti lam yunkiruhu wa yaskutu alai. Mun gane cewa shi jagora idan ya ga wani al'amarin da bai saba ma shari'a ba a wurin mamata suna yi, to ba zai musu musu ba, eh? Sai ya shiru abinsa. Jama'a muna ganewa? Tunda an mata mutuwa ne, kaga ai rarrashinta kawai yayi, bai ce ah wannan wani irin raki ne, eh? Ya zaki ci zaki ta mishi kuka, to kukan ka, a shi bai faɗa haka ba. Ko ya faɗa haka? A'a. Kenan ashe idan an ma mutane mutuwa, idan ka zo wajen za ka dinga rarrashi ne. Wani yana nuna ta'aziyya kenan. Eh? Yawwa, za a yi ta'aziyya tunda annabi ya mata ta'aziyya ne nan. Dama ta'aziyya shine a tuna maka irin falalan da nakan nan yake ɗauke da shi, da kyautata masa zato da ake ce wane wane ya bar mu, wane ya bar mu, Allahu akbar. Sai a fara faɗan ayyukan alherinsa da kuma ladan wanda ai wane ai an yi cikawa mai kyau, eh, ai menene kaza, eh, ai jama'a muna tare ko? Sannan idan kaga sun yi wani abu a wannan lokacin, in dai ba ya saba ma shari'a ba ne, sai ka yi shiru. Eh? Saboda me? Saboda ana cikin halin tashin hankali. Allah ya rufa mana asiri. Sannan ma'arakatu ma a'adda Allahu lil muttaqina tuhawwinu masa'ibad dunya 'alal mu'minina. Ma'rifatu ma a'adda Allahu lil mu'minin, ka san abin da Allah ta'ala ya tanada wa mu'minai, tuhawwinu masa'ibad dunya 'alal mu'minin, yana sauƙaƙa musiba na duniya wa mu'minai. Daga ƙarshe mun gane cewa aljannatu darajatun, aljanna mataki-mataki ne, wa a'laha alfirdausil a'la, mafi ɗaukaka a cikinta ita ce firdausi. Ja'alana Allahu min ahlihi, Allah ya sanya mu daga cikin 'yan aljannar firdausi, wa warthatihi, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su gaji aljannar firdausi, bi mannihi wa karamihi wa rahmatihi, da ni'imar Allah da karamcin Allah da rahamar Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.